الأمين المبشر.
يوما كنت ثبت وآبلا كاسل المنور وأني له نفسي بالمصطفى يجود في وزن الرقيق المؤدب فلا
البشير Wifi.
وعلى آله وأصحابه.
QPSH 9151. Okay. Yana adjust. Yayi ko? Yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya albarkace mu, ya yi mana arziki, ya rabauta mu da haɗuwa a wannan maraice mai albarka, a wannan zawiya mai albarka, a munasaba mafi albarka, shine munasabar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yabo mafi garanti a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun zauna a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Maulan Mushi Abdullahi Mai Saje. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu yadda, domin haɗuwa da ‘yan uwa masoyan Annabi Muhammad. Kuma muka zaɓi idan mun haɗu mu ɗauko littafin da Shehu radiyallahu anhu yake cewa idan ka tambaye shi menene samarar rayuwan shi, zai ce maka diwani. Mun san ma'anan samarar rayuwa ko? Wato duk mutumin da ya shuka itaciya mai yin ‘ya'ya, burin shi ta yi ‘ya'ya, wannan ‘ya'yan shi ne burin shi, duk wahalar da ya sha don ya isa zuwa ga wannan ‘ya'yan ne.
Da mutum zai shuka dabino yayi ta wahala, sai dabinon ya ƙi yin 'ya'ya lokacin da ya kamata ya 'ya'ya, to wahalan da yayi ba ta ma'ana ba. Idan ka shuka mangwaro, lokacin da ya kamata ya 'ya'ya yayi sai bai yi 'ya'ya ba, wahalan da ka sha ba ta yi ma'ana ba. Kuma da ka san ba zai yi 'ya'ya ba, za ka shuka kai ta wahala ba, haka ne? To in an ce samara na abu, ana nufin wanda don wannan abin ne kai rayuwa duka, don wannan abin ka wahala, don wannan abin kai duk abin da kai. To sai Shehu radiyallahu anhu ya ce da za ka ɗau rayuwar shi duka, ka kalli rayuwar Shehu da duk abin da ya aikata, sai ce amma samarar rayuwar shi duka shine diwanin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baitocin yaban da yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kuma daman ai idan ma bai yi tasrihi da wannan ba, to ya dunkule ma'anar a cikin wurare da yawa. Daga ciki ya faɗa ya ce fa waqti wa sa'ati sarraftu li dhikrihi salatan wa madhan. Yace lokuta na gaba ɗaya na tara su, na juyar da su cikin hidimar Annabi Muhammadu, ko dai ajini ina yi masa salati ko ajini ina yabansa. Har Shehu radiyallahu anhu yake cewa ko da ka ji na yi shiru, to wannan shirin fa tunani ne nike yi cikin manzon Allah, ba wai na yanke ambatan shi ba ne. Wani lokaci wani hujimu tsauran an sana'i nabiyina qusuran wa tsauran bil mada'ihi nu'linu. Da haka ashe tun da daman duk lokutan Shehu ya juyar da su cikin ambatan manzon Allah da yi masa salati da yi masa yabo, ashe ba sai ya sarraha maka da cewa samarar rayuwar shi shine wannan diwanin ba. A wannan zama muna fata yadda muka yi nufi, mun yi nufi ya riƙa zama duk wata-wata in Allah ya yarda. To muna roƙon Allah albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tabbatar mana da haka, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan zama. Manufofinmu da yawa ne a cikin wannan zaman. Na farko, muna so Allah ya amshi wannan zaman ya maida shi mu ma ƴar hidimar mu a cikin janabin manzon Allah. Albarkar wannan zaman Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad. Allah Tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da bin sawayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin bin sawayen nan da Shehu Ibrahim ya ce haka nake wa Annabi Muhammad. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu fa in halla yawman fal masiru ba'idu. Allah albarkan manzon Allah, Allah ka arzuta mu da kwaikwaya, fa tashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabuha birrijali falahu. Ko ba mu zama kaman Shehu ba, mun san ba za mu iya ba, amma Allah ya sa mu kwaikwaya cikin yadda yake bin sunnar Annabi Muhammadu. Allah ya gadar mana da wannan albarkan ta Shehu a cikin mu. Manufa na biyu shine ƙara kusanto ma junanmu da wani abu na daga ma'anonin da Shehu yake so ya bayyana mana a cikin manzon Allah. Na ce mu kusanto domin ba mu isa zuwa ga mai Shehu radiyallahu anhu yake nufi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, domin wani sirri ne tsakanin shi da Annabi Muhammadu ba mu iya ganewa. Kuma ma ya faɗa, duk diwanin nan da kake gani rumuz ne kawai, isharori ne kawai. Asirli isharati fa inni lam abu bi sirri habibi kalli anka su'aliya. Duk abin da kaji na faɗa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ishara zuwa ga matsayin shi domin matsayin sirrin da ke tsakanina da Annabi Muhammadu ba zan iya zowa in bayyana shi karara ba. To ɗaya kenan. Na biyu, shi kanshi ka gane abin da Shehu yake nufi ba za ka iya ganewa ba, domin Shehu Shehu ne, Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne, tsakaninsu wata rabiɗa ce da ba mai iya shiga. Fa ahabbtuhu hatta arani yakuntuhu wa rabbi lam yakhlu makanan wa zamanan wala makanan wala waqta. Yace na so Annabi Muhammadu a lokacin da babu zamanu babu makanu, ba zarfu zamanin ba zarfu makanin. Yace tun wannan lokacin nake son manzon Allah. Yace hatta arani yakuntuhu, ya ce har sai da na riƙa ji na zama shi. Wannan ba bakon abu ba ne, yana daga abubuwan da ake ɗauka sai ka ji ana yaɗawa ana cewa to kun ji ko? To ai wannan babban malami Ibn Taymiyya, ku yi haƙuri na ce babban malami, Usulubin malamin mu ne haka yake cewa, babban malami Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma babban malamin ne da gaske. Ba mun haɗu don mu soki Ibn Taymiyyah ko wani abu ba, a'a, Ibn Taymiyyah yana da nashi mahasin din, yana da kuma kusakuran shi, ai ba masumi ba ne. Muna fata abin da yayi na kusakurai Allah ya yafe masa, abin da yayi na alkhairi Allah ya amsa masa, da shi da dukkan sauran magabata. Tsakaninmu da su sai fatan alheri. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Mu yi ta kanmu. So kar mu bata lokaci a dan kar wani ya tafi yana ce ya ji mun zauna muna yabon manzo Allah mun ka Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya yana faɗa idan ya zo yana magana akan sufanci da maratu a cikin sufanci, yakan je har zuwa ga fana'i. Yace shi ma'anan fana'i shine wahdatu shuhudi. Yace misalin shi kamar mutum ne yake son wani masoyin shi, ya ce soyayyar ta ƙure yadda duk kake zato. Yace kawai sun zo bakin teku, sai wannan masoyin nashi sai ya zame, sai ya fada ruwa. Yana ganin masoyin shi ya fada ruwa, shi ma kawai sai rumtsa ido ya fada. Yace da aka tambaye shi me ya jefa ka ruwa, shi wancan an gane me yasa ya fada, kai kuma fa? Sai ce wallahi da na gan shi a cikin ruwa sai na rude, sai na ga kaman shi ne ni, ni ne shi. So da haka ashe a cikin soyayya ana kaiwa wannan, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ishar da Allah yana nufin wai shine abin da ko da yake ba sai mun shiga cikin wannan ba. Amma dai fa abautu ta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Wannan yana nuna tsakanin Shehu radiyallahu anhu da Annabi Muhammad ba za ka iya shiga ba, ba za ka iya ganewa ba. To dan haka sai ce ko maganganun da nake cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce falaltu shabatul mu'tadina wa talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Anan talama uhaddidu azhanan li idraki maqsadi, malamai suna fassarawa da ma'anoni. A wasu sukan ce uhaddidu azhanan li idraki maqsadi, ni nake wasa ƙwaƙwalwa, wato refreshing ƙwaƙwalwa yadda za ta iya riskar me nake so in faɗa cikin manzon Allah. Wasu kuma suka ce a'a, shi yana ce uhaddidu azhanan li idraki maqsadi, idan na zo ina magana cikin Annabi Muhammad zan furzota, amma kwakwalan yadda za su ansa ce ni nake rating din su, kai zaka iya gane kaza, wancan zai gane kaza, wancan zai gane kaza. So da haka ba wanda zai iya gane ma'anan da Shehu yake nufi a cikin diwani na yaban da yawa manzan Allah. Kowane mai magana sai dai ya faɗa gwargwadon abin da ya fahimta, amma ba gwargwadon yadda Shehu yake nufi ba. So za mu kusanto da abin da Shehu ya faɗa gwargwadon yadda muka fahimta, ba gwargwadon yadda Shehu yake nufi ba. Wannan kan ba wanda isa isa zuwa ga wannan wurin. Abu na gaba daga manufofinmu shine a nuna wa masu yabon manzan Allah, wanda alhamdulillahi sun yi yawa a cikinmu. Kowane mutum da ya ga yana da wata fasaha, alhamdulillah, maimakon ya je ya zuba wannan fasahar waƙa tashi cikin 'yan siyasa ko cikin mutanen duniya, sai ce zai zuba wannan fasahar cikin yabon Annabi Muhammadu. Kaga wannan ba ƙaramin mutum ba ne. Saboda ka ashe sha'iranmu masu yabon manzon Allah, in ka kalli cewa wasu da Allah ya ba su baiwar waƙa sai suka je suka yabi 'yan duniya don su samu abin duniya, amma sha'ir ya ce ni ga Annabi Muhammadu zan tsaya ina yaban wane da wane, ni Annabi zan yaba da fasahata. Ai kaga ba ƙaramin mutum ba ne. To amma ya kamata yadda suka zama manyan mutane a niyya, to su zama manyan mutane a aiki, ya zama sun koyi ya ake yaban manzon Allah cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin zaɓen kalmomin da suka dace da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda a nan an sani muna yawan kira da wasu ababe nan da can da ya kamata a ce sha'iranmu su tsaya su mai da hankali, su dawo su yi dirasa da zurfi da tunani cikin ya ya kamata su kyautace tsarin yaban da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A Shehu radiyallahu anhu yana faɗa yana cewa unazzimu durral lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri durran munazzama. Kuma al-Imam al-Busiri yana faɗa yana cewa a Wansub ila qadrihi ma shi'ta min izamin, wansub ila zatihi ma shi'ta min izamin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu natiqun bi fami. Ba nan ba nake son ce baitin da yake cewa da amad da arhun nasara, da amad da arhun nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi'ta madhal fihi wa hatakibi. In dai za ka yi ba Annabi Muhammadu, kar ka gaya masa abin da nasaru suka faɗa wa Annabi Isa, kar ka ce shi dan Allah ne, domin wannan ba yabo ba ne, zagi ne. So kar ka gaya wa manzon Allah wannan. Amma in ba haka, duk abin da zaka faɗa cikin yabon manzon Allah, ka je ka faɗa, ba kai mubalaga ba, sai dai ka kyautace lafazi. Saboda wannan yana muna so ya zama daga cikin manufofi a sha'iranmu su gane me ya kamata su koya na ladabin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana tunanin ai jazaba ce ta kwashe ka ka faɗa abin da ka faɗa, ai baka kai Shehu Ibrahim jazaba cikin manzon Allah ba. Amma tun daga farkon alƙalamin shi da ya ɗora yayi ba Annabi Muhammadu har lokacin da ya aje alƙalamin a wannan duniya ta zahiri muka daina gani, ba inda zaka kama Shehu radiyallahu anhu ya faɗi yabo cikin manzon Allah an ce ai wannan jazaba ne, inda zaka kalle shi zaka ce ba wannan. Ya kyautace saboda ya san alhadara almuhammadiyya yake yabo. A manufofinmu dai cikin wannan suna da yawa, amma insha Allah dukkan manufofin sun nufi Allah ne, sun nufi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In uridu illa al-islaha mastata'tu. A tabarrukan za mu fara karatunmu daga diwani na farko a wannan diwanin da ke hannunmu mai diwani guda takwas. Shehu radiyallahu anhu, yadda kuka gansu ɗin nan, ba wai dole haka yayi su a jere ba, a'a, wajen tartibi ne dai, wajen dawwanawa suka zo a haka. Na biyu, ba wannan ne kadai diwanin da Shehu yayi cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A bayan wannan ai akwai wani diwani shi ma Jami'u Jawami'ud Dawawin, shi ma akwai kasidu da yawa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan nan kuma akwai dai rubuce-rubuce daban-daban da yayi a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma har yanzu ba za ka rasa idan ka je kana ɗaga littattafan Shehu ba, ka ci karo da wata takarda, baiti ɗaya, baiti biyu, baiti uku, ya rubuta ya saka a cikin littafin ya wuce. Ana karatu ne ko ana cikin tafiya, kawai waridin zai zo, a yi maza ɗauko alƙalami da biro a ƙayyade a ajiye, ba dole ma wasu hannu ya je kansu ba balle a dawwana. So da haka dai kamar yadda ya ce maka rayuwar shi gaba ɗaya ya juyar da ita cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi azim haka nan ne, ba mubalaga Shehu yayi ba radiyallahu anhu. Har a wani wuri zaka ga yana cewa ko da ka ganni ina wani shuguli, ba ni da wani shuguli wanda ba na Annabi Muhammad ba. A'udu ila shuguli wa shuguliya shuguluhu, ba ni da wani abu wanda ba na manzon Allah ba. To ko me ka gani cikin wannan hidiman janabin manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan diwani da ke hannunmu shine mai diwani guda takwas. Akwai Taysirul Wusuli ila Hadaratir Rasuli, wanda shine diwani na ɗaya a wannan jerin. Sannan aka yi Iksirus Sa'adati, aka yi Salwatu Shujuni, aka yi Awthaqul Qura, aka yi Shifa'ul Asqami, aka yi Manasiku Ahlil Widadi, aka yi Nurul Haqi, aka yi Sairul Qalbi. A Taysirul Wusuli, duka kowane rukuni an bashi sunaye, kuma kowane suna ismun ne wafaqa musammahu. Wannan rukuni na farko, ma'anan sunan da Shehu ya bashi Taysirul Wusuli ila Hadaratir Rasul. Duk mutumin da yake son ya samu saduwa zuwa ga hadarar Annabi Muhammadu, na san ku ba wanda zai ce baya buƙata. To sai Shehu ce ga hanyar da na sauƙaƙa maka, ga shortcut wanda nan da nan zai sada ka da hadarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fara da harful alif. Harful alif sun riƙa masu tartibin sun riƙa bai da kowane kasida sai a mata harafi: harful alif, harful ba, harful jim, harful dal, zuwa ƙarshen huruful ja'iyya. Wani zai ce wannan kasidar ta farko, abal qalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama, zai ce ai wannan da ya kamata a ce mata harful mim, Saboda ita kafiyar kasidar mimun ce, don haka me ya sanya ta zama harful alif? Idan ka je kasida ta biyu da ya rubuta harful ba, wani zai ce a'a, bulitu bi hubbil Mustafa al-khatmi ahmada abil kauni wal akhlaqi far'an wa mahatida. Kaga da sai ta zama harful dal saboda kasidar daliya ce. Me yasa ya ce mata harful ba? In ka je kasidar gaba zaka ga ya ce jami'u shu'unil khalqi min sha'ani failaki fa aini wa kalkali wa tirsi wa laqlaqi qilami wa madhi kan khadamtu li dhikrihi bi dhikri rasulillahi a'lu wa artaqi. Sai wani ce ai wannan harful qaf ne ya kamata ta zama saboda kafiyar kasidar kafiya ce. Sai mu ce eh, kaman Taysirul Wusuli, an ɗauki harafin da aka fara baiti da shi na farko, harafin farko a baitin farko shi ake baiwa sunan kasidar. Haraful alif ya fara da abal qalbu, baitin farko da alhamza ya fara, saboda haka sai aka bashi harful alif, ba kafiyar aka kalla ba, harafin farko na baitin farko. Idan ka je kasida ta biyu harful ba bulitu ya ce, sai to aka ɗau wannan ba'un ɗin da ita ce harafin farko a baitin farko, sai aka ce to duk kasidar ma an ba harful ba. Ta gaba jami'u shu'unil khalqi, to tunda baitin farko harafin farko a cikin shine jimun, sai aka ce to sunan kasidar an baiwa haraful jim. In ka je ta gaba da aniya min tazkari ko da aniya min salma wa laila wa qallila tazakkura rabbatil ghada'ir musjala, da aniya kaga dalun ne a harafin farko na baitin farko, sai aka ce to harafin dal. Akwai kasidar da idan aka je cikinta za a iske to ita kuma haruffan ƙarshen aka riƙa ɗauka. Yanzu kamar Iksiru Sa'adat, idan aka ce harful hamza to kuma kafiyar ake kallo, don kar ku ƙetara kuma sai ka ji harafin farko a cikin a baitin farko na kasidar harful hamza a Iksiru Sa'ada zaka ji ya ce qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Sai ka ce to ai wannan kuma da ya kamata a ce mata harful qafi, saboda qafun ne harafin farko a baitin farko, to ita kuma wannan abin da aka ɗauka kafiyar harafin ƙarshe riƙa ɗauka. Shi ya sanya harful alif, harful hamza zaka ga qalilu widadil abdi fika safa'u. Harful ba yake ce fa maliya ghairul Mustafa al-badri ma'arabu wa fi ja'izatil ghairi maliya margabu. To idan aka je akwai wanda zaka iske kuma harafin farko na baitin farko da kuma kafiyar iri ɗaya ne, kamar Manasiku Ahlil Widad da ya je harful hamza sai ka ji ya ce uritu bi khairil khalqi khaira mara'i. To kaga harafin farko a baitin farko alhamza, kuma kafiyar ma baitin alhamza, uritu bi khairil khalqi khaira mara'i nafa shakka wal aswa wa kullu mira'i. Da ya je harful ba sai ce bisal'in ila wadil aqiqi kaibu, ka ila wadil aqiqi kasibu. Kaga bisal'in harafin farko a baitin farko ba'un, kuma kafiyar waƙan ma kafiyar waƙar ba'un. Sai da ya je harfu ta tawaita wa qad tabayyadaka wa azanat wa qad anat kanisatuka sauda lidini ko. So wannan duk zaka iya samu a cikin diwani. Saboda haka wannan harfu kaza harfu kaza kar ya sanya ka samu iskali, ka gan shi a can ya canja a nan, ga yadda suka yi tsarin. Allah ya saka wa Maulana Shehu radiyallahu anhu da dukkan alkhairi, ya kara masa karama, ya ba mu albarkan shi. A harafin farko ya fara da abal kalbu illa an yakuna mutayyama halifa gharamin bin nabiyyi muhayyama. Yace alqalbu zuciya, abin da yasa Shehu radiyallahu anhu wallahu a'lam yana yawan faɗa ba za mu iya gane dalili ba, amma za ka iya cewa kana zato. Shehu bai ce bai kawo annabsu ba, bai kawo asirru ba, bai kawo arruhu ba, sai ce alƙalbu. Domin wa ma summiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu.
Wani mawaƙin Larabawa ya ce asalin al'insanu da kaji ana cewa al'insanu, an ciri sunan ne daga annisiyanu, daga al'unsu, wa masu miyar insanu illa li'unsihi. An ciri sunan ne daga al'unsu sai zama al'insanu, wato wata halitta mai iya samun uns ko ɗebe kewa. Ya ce wa malƙalbu illa annahu ya taƙallabu. Ya ce zuciya ku abin da ya sa Larabawa suka ce mata alƙalbu, saboda kullum tana caccanjawa ne, ba ta da hali ɗaya. Yanzu nan ta ji tana son abu, an jima ta ji ya gimshe ta, ba shi take so ba. Yanzu nan ta ga tana sha'awar abu, an jima ta ji canji take so. To shi ya sanya ta zama alƙalbu. Shi yasa zaka ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zakata, ashe zuciya ba ta da hali ɗaya. To Shehu radiyallahu anhu sai ya zaɓi sunan da da shi aka fi shaida mata ta ba ta da hali ɗaya, ce banda tawa. Ni tawa hali ɗaya gare ta tak, ta ƙi yarda da kowanne, hali ɗaya gare ta. Idan lokacin da zuciyata da taka take tuna kaza yanzu, an jima ta canja ta tuna kaza, an jima ta ce kaza take so, an jima ta ce shi take ki, ta canja wani, ya ce banda zuciyar Ibrahim. Kaga wannan zuciyar wadda sabanta kowa shine canji, banda tawa, wannan tawar aba. Da Hausa mu zuciya mace ce, amma da Larabci namiji ne. Shi yasa dan kar wani ya ji ana fassarawa ya ji Larabcin da Hausan suna cin karo. Aba ba Haushe sai ce zuciya ta ƙi, amma kaga a Larabci ya ƙi ne. To a ka'ida duk gabbai da ke jikin ɗan adam, a ka'idar Larabci sai ka tsaya ka kalla gabar guda nawa ce. Idan gabar guda ɗaya ce, to a wurin Larabawa muzakkari ne. Idan gabar guda biyu ce, a wurin Larabawa mu'annas ne. Hannaye guda biyu ne a jikin ɗan adam, to in zaka faɗi hannu annasa shi zaka yi, damirin mace zaka bashi. Ido guda biyu ne, in zaka faɗi ido annasa shi zaka yi, damirin mace zaka bashi. Amma hanci guda ɗaya ne, zaka bashi damirin namiji. Zuciya guda ɗaya ne, zaka bashi damirin namiji. Al'aura guda ɗaya ne, zaka bashi damirin namiji. Shi ya sanya wani hadisi manzo Allah ya kusanta mana wannan ma'anar a Larabce, yake cewa tanamu ainaya wala yanamu qalbi. Kaga a wajen idanu sai ce tanamu da zamirin mace saboda gaba ce guda biyu a jikin ɗan adam. Wala yanamu qalbi sai ya zakkara shi. Wani zai ce to ai gashi ta a hadisi inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat. To ai a nan kuma ba an annasa ta saboda tana zuciya ba, saboda tana tsoka ne. Yanzu tsokar ce aka annasa, ba ita zuciyan ba, sai da aka maida ta tsoka sannan aka mayar da ita mu'annasa. Ka san ko tsoka jikin ɗan ai ba ɗaya bace. Ga hadisi can, kuntu sam'ahu allazi, kaga sam'u dake duka jariha din kunne shine jarihan da ke ɗauko ji, amma jin guda ɗaya ne ai. To sai aka zakara shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, ba biha ba, wa basarahu allazi, ba allati ba, yabsuru bihi. Sai ce wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Saboda idan jariha ɗaya ne a gaba ɗan adam sai a zakara, in biyu ne sai a annasa. Shi yasa ya ce abal qalbu, bai ce abatil qalbu ba. Mu kuma a wurin mu zuciya mace ne, dan haka za ku riƙa jin cin karo da Larabcin da Hausar sun ki ɗaukan seti. Abal qalbu, sai shawar da ce zuciya a nan alif da lam ɗin nan iwad ne na ya'un nisbati. Abal qalbu, aba qalbi ne, qalbi zuciyata. To sai aka awwada wannan nisba din da alif da lam, Larabawa suna yi. So haka ba yana nufin zuciyarka da tawa da ta fulani da ta zai da ta abur ba, a'a tashi. Alif da lam ɗin nan iwad ne na nisba, yana nufin zuciyata ban san taka ba, amma ta wani Ibrahimu Kaula radiyallahu anhu ya ce ta ki amsan komai illa an yakuna mutayyama, sai dai ta zama mai tsohon bege, ba wai abin da yanzu ne ta fara san shi ba, ai ahabbtuhu tun wancan zamanin da wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta, ko shi yasan ya ce mutayyaman.
Ba bege ba ne da yanzu aka fara shi, ba sai da aka zo wannan duniya aka fara wannan soyayyar da wannan ƙaunar ba, tsohuwar soyayya ce. Baka ji can gaba ba zai faɗa mana yana cewa a cikin bulitu tamatta'atu minhu dahara iz kuntu mufradan, ya ce tun anis a menene atani hawahu qabla ana arifa hawa salitu binirani ce ko salitu ko sulitu da ana karantawa, in mun zo fasara za mu gane bambancin salitu ko sulitu binirani yaqiya ahmada. Yace menene aliktu bihi, aliktu bihi, nara ce da Annabi Muhammadu tun lokacin da annasu mutane suna cikin sinatul ƙara, cikin alamu zarri ne wannan, ba su farka ma daga gengeɗin su ba tukunna ba, aka daddabe su ma aka ce alastu bi rabbikum, ba yi wannan ba, tun waccan alam din ne aliktu bi rasulillahi wannan su fi sinatika tamatta'tu minhu dahara, na zauna na mori zamana da Annabi Muhammadu saboda lokacin ni ɗaya ne kawai daga ni sai shi. Yace wai da aka zo nan duniya hasken ya bayyana, wai sai gashi wai da ni ake gasa, zuhimtu fi hadha zamani. Wannan ma ce ni ma ina son Annabi ga ƴan baitoci na, wani ma zo ce ni ma ina son Annabi ga ƴan baitoci na, wani ma sai ce to ai ni ma kamar Ibrahim Kaula ne ta laga ta malam, yanzu ka sani baka san jiya da shekaran jiya ba. So da haka mutayyaman a nan tsohon bege ne Shehu yake da shi, ba yau aka fara ba, lokacin da annasu fi sinatil karama yake son manzon Allah. Atani hawahu qabla ana arifal hawa, tun ma ban san menene so ba san manzon Allah ya zo mini. To shine wannan zuciyar sai ta ki amsar komai, sai dai ta koma wa wancan tsohon begen nata da lokacin ma da babu wata soyayya sai wannan soyayyar kwara ɗaya. To ai babu ma abin da za a so din sai Annabi Muhammadu. Ba sai da aka bayan fasuwar hasken manzon Allah ba ne aka yi su wuta, aka yi su aljanna, aka yi duniya da kayan more daɗin duniyan da kake gani kana sha'awa. To lokacin ma da Shehu ya fara san manzon Allah babu ma wani abin san sai shi kadai, ba kowa ma ba koi balle ma a ce ana so. Saboda haka yanzu da duniyan ta zo, zuciyar ta zo wannan zamanin na wannan duniyar, ana ta jujjuya a ga wancan a ga wancan, ce to tawan sai ta kiyarda ta amshi kowane irin canji sai wancan tsohon begen nata wanda take da shi tun gabanin gabani. Halifa garamin ta zama ma'abuciyar bege bin nabi ga Annabi Muhammadu. Muhayyaman ai muhayyaman bin nabi, mai gigi cewa a cikin Annabi Muhammadu. To kaga tun a nan an gaya wa sha'irai ita wannan zuciyar ta Shehu kullun cikin wannan gigita soyayyar take. To amma ka ji a cikin gigita soyayyar ya ake ladabi wajen yabon manzon Allah. Ashe daga yau sai mu gane gigita da jazba kashi biyu ce, akwai ta gaskiya akwai ta ƙarya. Ta gaskiyar nutsuwa take karawa. Idan an samu wani abu mai kama da irin sukuru, Shehu ya faɗa mana a cikin tafsirin shi fi da tafsir, yana faɗa yana cewa shi irin wannan halin baya dawwama, yakan zo ne fit ya wuce. Amma kaga mutum ya ce kullum wai shi a cikin giyar ƙauna yake, shi wani majzuyi ce kai yake, akwai wani hazzin nafs a cikin wannan. Amma in dai hal ne, hal ne irin na ma'abuta hali, to shi ya ce gittawa ke na wuce baya dawwama. To sai dai idan akwai kuma jazaba ta ƙarya, irin wanda zai zo ya yi jazaba ƙarya, an ɗauke shi an runguma an miƙa fanka sai na fanka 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 daga wannan. To sai dai irin wannan sura, duk lokacin da muka ji wani yana maganan banza da sunan yabo wai shi majzubi ne, ƙarya ke wallahi. Duk jazaba ka ba kai shi ba, shi a wurin shi ma muhayyaman ne abadan bin nabi. Amma a cikin wannan huyam din da wannan gigitar ka ji abin da yake faɗa radiyallahu anhu. Abitu bilaili timmi, Shehu ce ina kwana a lailitim. Lailitimmi cikakken dare, ana fassara shi da wannan. Lailitimmi ana nufin dare lokacin da tun daga magriba har asuba akwai hasken farin watan. To irin wannan daren ga ma'abota zaman daji, zaman karkara, shine daren da aka fi nishaɗi. Yara su yi ta wasa, in ma wasu harkoki za a yi na nishaɗi a wannan daren za a ga cikin nishaɗi ake da wasanni da annashuwa, masoya sun fi sha'awar irin wannan daren. To sai Shehu ya ce irin wannan daren da ake hore shi cikin shiririta, Idan an ɗauke shi a wannan ma'anan, saboda wasu suna cewa lailatul timmi ɗin shine daren da wata ya je tamam ɗin shi, lokacin cikar wata, babu wani lokaci na dare da za a ce babu hasken farin wata, ko kuma lailatul timmi dare da yafi kowanne tsawo. Dare yakan yi tsawo bisa dalilai ne. Mafi yawan abin da yake sa a ga tsawon dare, ko dai ɗokin wani abu da ake jira gari ya waye, ana son abin kuma an ce sai gobe za a yi, to sai ga daren ya ƙi wayewa, ko kuma daren da ake cikin azaba a daren. Allah ya kiyaye mutum, Allah ya jarabce shi da ciwon haƙori ko ciwon yatsa ko wani abu mai raɗaɗi a jikin shi, sai kuma aka nemi kai shi asibiti aka rasa yadda za a yi, aka ce dole sai gari ya waye ne sannan za a samu likita, to wannan zai ga tsawon dare. So tsawon dare amri ne nisbi, ya danganta, a wurin wani ya zama dogo, a wurin wani ya zama ba dogo ba. To ala ayyi hal dai kowane irin dare ne, sai shoce ni dai lailitin mi irin wannan daren da ake ganin shi cikakken dare, to ni ina raya shi ne saharana, ido biyu bana bacci. To kafin mu wuce nan, kaga wannan raya daren ba a yi bacci ba, to sirrin ɗaukakar kowane mai ɗaukaka ne a duniya. Duk wanda kuke tare da shi a cikin komai kaga ya zo ya zarce ka, kan ku fara gasar komi da shi tukunna, ka fara binciken rayuwar shi da barcinka da nashi a cikin dare wanne fi yawa. Ba zai taɓa saba ba, za ka iska naka ne fi yawa. Saboda ɗaukaka da bacci ba sa haɗuwa. Ko da kana ganin wani mutum yana yin bacci da daddare kuma ya samu wata nau'in ɗaukaka, da za ka ba shi shawara sai ka ce to wannan ɗaukakar da kake kana da ita, haɗa ta da rashin barci ka gani kafin wata 2 mi za ka zama. Sai ya gane duk abin da yake yanzu yake yin bacci da zai canza, ashe ya daɗe yana cutar kanshi. So da haka faman talabal ula sahiran layali, duk mutumin da yake son ɗaukaka to ya raya dare kawai, ya raya dare. Wannan bai taɓa saɓawa ba. Al-Imamu Shafi yana da wata magana shi shahararriya, yake cewa a'a bitu saharana duja wata bituhu nauman wa tarju ba'da zaka lihaqi. Yace wai kai abokina, kai kana zato dare yayi in kwana ido biyu, ka kwana kana bacci kuma gari ya waye ka ce zaka isko na daraja? Ai ba zai yi ba. Shehi na Saidi Mahi yake cewa ko mutum ba zai yi wani wurdi ba, ba zai yi kowace irin nafila ba, to in dai dare yayi ya dai tabbata bai bacci ba, ko bai yi wurdi ba, sai ce wallahi sai ya ga albarkar wannan daren da ya raya. Ko bai yi wurdi ba, bai sallah ba, ya haƙura da barcin sai gari ya waye, sai ce to ko haka sai ya ga albarkacin wannan raya daren. So da iya wannan gabar kawai abitu bilaili timmi saharana, Shehu ya lankwashe maka abubuwa da yawa, kai ma je ka gwada. To idan kuma wannan raya daren rashin baccin sai ya haɗu da wani aikin alkhairi, nurun ala nuri, haske akan haske. To bari mu ji Shehu radiyallahu anhu da ya raya daren shi da mi ya raya shi. Sai ce mun shidan, waƙa kawai nake shibawa. Wannan waƙar ba wai yana nufin sai wanda yayi ba, a'a, har wanda waɗansu suka yi ɗaukowa ke na karanta in dai annabi aka yi ba. Daman a gaba yana faɗa mana ya ce kai ni fa bari ka ji qiyamul laili na, fa inna kibaral qaumi bil laili shughluhum ruku'un wa awradun tara al kull akhlasa. Sai ce wazal abdu tulal laili yasharu munshidan kifa nabki aw zira lilahin tarakkasa. Wasu suna kwana shugulinsu a daren kawai sallah, ruku'un wa auradu, ai sallah ai wurdi. Sai ce amma ni tsawon dare na gaba ɗaya za ka ba abin da nake sai yabo. Sai isti'nasi da baitin Imrul Qaisi, ifa nabki. Wannan kenan, wannan ifa nabki isti'nasi ne da wani baitin daban.
Auzira lilahin tarakkasa shi mai wani istinasi ne da wani baitin. Iba nabki min zikira habibin wa manzilin bi siftin liwa bainar dahuli fa haumali, waƙa Imrul Qais mu'allaka din shi. Sai ce to ka san wa kullun wa lailahu, shi mai kifa nafki yana yaban laila shi ne. To Shehu yana aro irin baitocinsu na soyayya, sai ya ɗauko sai ya yi swapping ɗinsu, sai ce ni annabi nake nufi, dan ya ci ba aran baitin Imrul Qais ɗin again, amma sai da ya faɗa yake cewa wa azkur baitan a wa azkur ma qala al mutayyamu qablana wa qalbi bihi hadil ibadi bashiru, ya ce asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. Wannan baitin Imrul Qais ne. Asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawaitu atiru. Wai ya ga tsuntsaye irin na wannan durwana ake ce musu, shine alqatat, shine tsuntsun da yafi kowane tsuntsu gudu. Ya ga garken su, ayari ake cewa ko, suna wucewa, sai riƙa da Allah ku zo, wa zai bani aron fuffuken shi ni ma in manna in tuka wajen masoyiyata. To Shehu yake cewa gani a Kaulaha, amma ni ma zan ɗauki baitin wani mawaƙi in faɗe shi, amma ni annabi nake nufi. La'alli ila man qad hawaitu, shi wancan Imrul Qais Fadima din shi yake magana. Ba Imrul Qais, Majnun Laila, sorry, Majnun Laila. Shi mai wannan baitin Majnun Laila, shi Laila shi yake nufi, ya ce ni kuma annabi Muhammadu nake nufi. Ila man qad hawaitu ina nufi maza in tafi Madina ne. So da haka ya ce mun shidan ina mai shiba waƙoƙi ne li zikirin lazi qabbaba, cikin ambaton wanda yake ya daɗaɗa bad'an farko wa maktaman da cikawa, farawa da cikawa, annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon shi da ƙarshen shi. Qatibta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, zancen sayyidina Abubakar. To farkon manzon Allah da ƙarshen manzon Allah nan zai yadda ka so zaka iya fasarawa bad'an wa maktaman, wanda ya tsarkaka a iyaye, ba bara gurba iyayen manzon Allah, wa maktaman ya tsarkaka a zuri'a, li zikirin lazi qad bad'an, wanda ya tsarkaka a asali inda ya fito shine annabawa da manzanni, sannan wa maktaman cikin al'umman shi ma, kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. To shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi da ya rabu da shi tsarkakakken abu ne, daddadan abu ce. To wannan shine nake hana ido na bacci saboda biye begen shi. Usajil fihi alwurqa. Akwai wata tsuntsuwa ana cewa kuciya ce, amma ina jin mu fassarar daga bakin Maulan Mushaf Razaki da Sayyidi Mai sukan ce alwurqu wani tsuntsu ne wai sunan shi farar wala. Ni ban san wannan ba, amma su haka suke fassarawa, farar wala. Ɗabi'ar wannan tsuntsuwar duk dare tana yin kuka nau'i nau'i. Idan ta zo takan sauka kan itaciya, sai ta hau reshe misali na gabas, za ta yi kamar awa ɗaya da wani abu tana wani nau'in kuka. Idan ya cika sai ta tashi, sai ta dira reshe mai opposite da shi, sai ta canja launi. In ya kai wani lokaci sai ta tashi ta koma na dama, ta koma na hagu. Lokacin da za ta tashi zuwa reɗiman itacen na ƙarshe, da ta fara nau'in kukanta za ga alfijir ya keto. Wato dai daga farkon dare har zuwa alfijir tana da abin da take yi. Sai Shehu ya ce to ni da ita nake gasa, sijal muke ni da ita. Wato sijal abin da ake nufi kaman mu mutanen karkara da muka tashi a ƙauye, lokutan da rijiyoyi kafin famfo ya zo ya ɗauke, in an zira rijiya guga a rijiya za a ja ruwa, in mutum biyu ne ba kama kama ba ke, in wannan ya ja ya saki lokacin wannan ya riƙe. In ka ga guga ya kubce ya faɗa, to wani ne ya saki ɗayan bai riƙe ba. So da haka ba yadda za a yi lokacin da wannan ya saki kuma igiyar ba ta hannu wani ce to ni da wannan farar wala haka muke yi. Bata gaji ba, ban gaji ba, kuma an gaya muku ba ta daina sai alfijir ko? Ya ce to ni ma haka nake. In ka ji na bari to an ce a salatu, to zan zo masallaci a udu ila shuguli wa shuguli ya shugulu. Kuma sallan ma ni ina kallon ta yaban annabi Muhammadu ne, saboda ina yi ne yadda annabi yake yi. Ashe ita ma nau'in yaban manzon Allah ne, nau'in tuna annabi Muhammadu ne. Sai ce to haka nake Ga sai ne da ita, tana ja ina ja, tana ja ina ja, shine usajil fihi alwurqa laili, tsawon daren nan nawa gabaki ɗaya haka nake yi. Wajirati, a lokacin da makota na niyamun suna bacci. Wannan wajirati niyamun ɗin nan yana da ma'anoni da yawa. Zaka iya ɗauka tun a wancan duniyar ta kafin yau, aliktu bihi wan nasu fi sinatil kara, lokacin da babu su suna can cikin wani alam, ni ina nan ina tare da Annabi Muhammadu cikin yaban shi. Ko kuma wajirati niyamun, da daddare ne makotana duk suna barci, wannan dai barcin na zahiri da ake ganewa, sun yi bacci, amma shi ya kasa bacci saboda akwai wani abu da ya hana shi baccin, shi abin bai same su ba ne, su ma da ya same su da ba su yi baccin ba. Ko kuma a wajirati niyamun, makotana suna cikin barcin gafala, ba ma su gane duniyar da nake ciki ba. Duk yadda ka fassara zai iya zama. Sai ce wajafni, idanuwa na kalmazanibi, kaman indararo lokacin da ake sabkar da ruwa. Yadda zaka ga indararo yana ta zubar da ruwa, in dai sama bata daina ruwa ba, to shi ko indararo ba zai zubar da ruwa ba, haka ne? Sai ce to ni ma haka, wannan soyayyar ta hana idan nawa ya iya haɗiye hawayen shi. Wajirati niyamun wajafni, ni kuma nawa idanun kalmazanibi, kaman indararo, maghraman, saboda bege da soyayya da ƙauna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me nake yi? Unazzimu dirran lafz, ina tsara gwalagwalan lafuzza. Anan mu kalli wani abu, ya faɗi addurru, ya faɗi at-tanzi. Shi gol yana ba al-Imam al-Busiri amsa ne, wa durru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Yace shi gol gol ne kawai, darajar shi tana nan. In ka ce zaka tsaya ka tsara shi, sai dai ya ƙara kyau, amma ba daraja zai ƙara masa ba, sai dai ya ƙara kyau kawai. Amma ko a warwatsa kaga gwal, ai gwal ne. Yanzu da Allah kana tafiya sai ka ci karo da gwal an warwatsa, sai ka ce kai wannan ba na ɗauka ba, sai in ana so in ɗauka a tsara shi kyau tukunna. Hawa alaga ta malam. Sai ce to shi gwal haka yake. To sai Shubra ya ce eh, haka nan ne, gaskiya ne. Sai ce amma na farko, duk lafazin da zan yabi manzon Allah da shi, sai na ware lafazan na tara su, sai in rabe tsakanin tsakuwa da gwal. Duk lafazin da bai kai ƙimar gwal ba, to bai isa in yabi manzon Allah da shi ba. Duk lafazin da a cikin shi akwai sako-sako, bai isa in kawo shi wannan diwanin nawa ba in yabi Annabi Muhammadu. Duk lafazin da kaga na sanya, to sai da na tace a cikin tsare kun shi lafuzza masu ɗaukar wannan ma'anar, shine gwal ɗin. Ba azurfa ba, ba yaƙutu ba, ba a'a, shine gold ɗin, durran lafzi. Yace to a haka idan na tsinto su gwalagwalai ne, to kuma ba watsu su kawai zan yi ba, sai na jera su dan in ƙara musu kyau, saboda ai wanda nike yaban ya cancanta a yi masa fiye da haka ne, sallallahu alaihi wasallam. Zaka kaga a nan shine iya wannan baitin unazzimu dirran lafzi shi kadai da sha'iranmu za su ɗauka, sai su haɗa da kissar Hassan ibn Sabitin da aka yi wa Annabi alaihi salatu wasalamu zambo, Qurayshawa suka masa zambo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai rama mun? Sai Hassan ibn Sabitin ya ce zan rama maka ya Rasulullah. Sai ce waye to amma fa akwai wani abu da sai kai taka tsantsan da shi. Waɗanda suka yi zarge ni, suka yi min zambo, ƴan uwana ne, jinin mu ɗaya da su. In ka zagan musu iyaye, ta iya yi wa iyayen mu ɗaya da su. So da haka ta ya zaka musu tatas kuma bai shafe ni ba? Sai cewa yayi ya Rasulullahi zan iya. Yace zan musu tas, amma in zare ka daga cikinsu kamar yadda ake zare gashi daga man shanu. Ka san duk zalamar gashi, in ka zare shi daga man shanu, ko kwara ba zai taho da shi ba. Sai ce to haka zan yi. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce to na san zaka iya, amma ka je ka samu Abubakar, ya fi ka sanin danginmu, yayi maka lakta ta musamman, kai kuma sai ka san me zaka faɗa. So da ka sha'iru in zaka yi bi manzon Allah, kamata yayi a ce kai ma kana da wani Abubakar ɗinka wanda zaka zo ka ce ina so in yabi Annabi, kai man bayanin manzon Allah, Ɓangare kaza nake so in ɗauka a cikin sufofin manzan Allah ko halayen shi in waƙe shi, kuma sai ya yi maka lakta, ka san abin, ka san matsayin manzan Allah. To daga nan kai kuma fasahar da Allah ya baka, sai ka ɗauko gwalagwalan lafuzza, sai ka jera su, sai ka yi annabi Muhammad da shi. Wannan shine yadda ya kamata sha'iran mu su kasance. Yace unazzimu durral lafzi, ina tsara, ina jera gwalagwalan lafuzza fi zikir wasfihi, cikin ambatan sufofin annabi Muhammadu. Wa ahsin bi wasfil badri, ai wa ahsin, ka kyautata, durran, wani gwal, munazzaman, abin jerantawa da yi masa kawa, bi wasfil badri, in kai niyyar sufanta annabi Muhammadu wanda yake shine farin watan kamala. Muhammadu miftahul futuhati. Sai ce to bari ku ji yadda nake yi. Sunan ma sai na zaɓi suna original, sai in fara da shi, sai in ce shine Muhammadu. Ma'anar Muhammadu shine abin yabo da tafsasasshiyar kalma, haka shehannanmu na kusa suke fasarawa. Ma'anar da za ta fi kusanto mana da wannan shine wanda aka fi yabo, ba wanda ake yabo ba, wanda aka fi yabo. Shi kenan ya ce maka ya isa. Shi ya sanya duk wani abin da ake yabo, in dai ba manzan Allah ba ne, za a je wurin da za ka iske an daina yaban shi. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu lokacin da ba a yaban shi, babu alam ɗin da ba a yaban shi. Shi ya sanya Shehu radiyallahu anhu da yake faɗin, yake ba da kisar Isra'i da Mi'raji a cikin Firiyatu Tafsir a cikin suratul Isra, ya ba da labarin yadda Jibril ya tafi da manzan Allah, ya zo sama ta farko, ya kwankwasa, mala'iku suka cewa da ke magana? Jibril ya ce ni ne Jibril. Sai cewa sai suka ce kai da wa? Wannan dai hadisin na Mi'raji wanda sanan na hadisi. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammadu. Sai suka ce har an aiko shi? Sai aka buɗe musu, suka iske Annabi Adamu a sama ta farko. Aka gama ce ya je ta biyu, ya nemi istizani, ya istiftahi, a buɗe masa. Aka ce wane ne? Yake Jibrilu. Kai da wace? Ni da Muhammadu. Har an aiko shi? Shi yana ba da labari. Da aka je sama ta uku, aka je sama ta huɗu, sai Shehu ya ce ba ku yi mamaki ba, tun daga sama ta farko duk inda aka ce kai da wa, in ya ce ni da Muhammadu, ba sa cewa wane ne Muhammadu, ba sa tambaya. Ya ce ai jami'ul khalqi ya'rifuna Muhammadan. Ya ce kowane abun halitta ya san waye annabi Muhammadu. To kaji ɗaya kenan. Na biyu, shi yana faɗa cikin firiyar tafsir, ya ce wata rana Jibril yana ba shi labari da wasu halittu, ya wasu halittu da aka nuna masa, ya ba shi labari, sai yake nuna masa su, ya ba da labarinsu, ya ga yadda suke. Sai ya tambayi Jibrilu, ya ce su ma waɗannan halittun da ‘ya'yan Annabi Adamu ne? Sai Jibril ya ce manzo Allah ce har yanzu da muke magana da kai, su waɗannan ɗin ba su san ma Allah halitta Adamu ba, ma su san shi kwata-kwata, ba su san ma Allah na da wata halitta sunanta Adamu ba. Amma shi Rasulullahi sun san shi, an haɗa su gane. To da Allah kaga waɗannan, in an ce Adamu, to da ‘ya'yan Adamu gaba ɗaya ko wannan halittar ba ma su san an yi su ba, amma sun san Muhammadu. Shi yasa dan ka gane shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inni wa in kuntu ibn Adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati, shine ad-durral bayda ɗin nan sallallahu alaihi wasallam. So da haka shi yasa ya zaka iske dukkan abu halitta. Sannan in an je ranar lahira, babban ma'ana a cikin ranar lahira, sauran ma waɗanda ba su yabi annabi Muhammadu ba, a tara su, su gan shi, su san shi, su yabe shi, su gode masa, shi kenan. Sai Allah ce to ayi hisabi, an kare. Dama shine ma'anan kawai. Sauran ma wanda ba san waye annabi Muhammadu ba su san shi, wanda ba su gode masa ba su gode masa, wanda ba san matsayin shi ba su san matsayin. In aka yi haka shi kenan saƙon duniya ya kare. Sai a yi hisabi, na wuce tafi wuta, na aljanna tafi aljanna. Saboda shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da wannan sunan Muhammadu. Duk wanda kaji an sanya ma wannan sunan, neman albarkan mai sunan na asali ne, amma shi din ba Muhammadu ba ne. Muhammadu guda ɗaya ne, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu miftahul futuhati, shine mabudin dukkan buɗaɗe buɗaɗe.
Duk abin da yake ka iske shi a buɗe, to manzan Allah ne mabuɗin. In babu Annabi Muhammadu ba zai buɗe ba. To a nan ko wata buƙata ce ta kulle ka, ko ka kulle ta, ko aka kulle maka ita, ɗayan biyu dai, ko kai ne a kulle ko buƙata ce a kulle. Kai kai ka buɗe ka fito, ko kai kai ka buɗe ta fito, abun ya ƙi yuyuwa, baka zo da ɗan mabuɗin ba ne. Ah, ka manta makahon da ya zo wajen manzan Allah ya ce shi ido yake buƙata? Annabi ya ce to ka haƙura da idan mana, ni kuma illa mun ce ma aljanna. Ya ce wallahi duk biyun ina so, ina son aljanna kuma ina son ido na. Da Allah mai Annabi Muhammad ya bashi ce ka je masallaci, kai alwala, kai addu'a, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika nabiyyir rahmati, ya Muhammadu, inni atawassalu bika ila rabbika an yarudda ilayya basari. Shikenan har an kare. Ka dai tsa da ido in ya tafi fa, ni dai har yanzu a ƙwarewar likitancin zamanin duniyan nan har yau ban ji wani likita da aka ce in ido ya tafi yana iya dawo da shi ba, sai dai in yana ce. Shi ko cire yana daga ido ai ba wani ƙwarewa ba ne. Kamar ba wannan gilas ɗin da in na ga yayi duhu in cire, shine yanar kawai. Ai yana wani ɗan abu ne, ba ido yake taɓawa ba, wani abu ne yake kare idan. Amma ka je ka tambayi likita, idan da glaucoma ta taɓa shi har ya daina gani yana iya dawowa? Likita zai ce baya dawowa. Amma to tsadar wannan idan, sai aka ce wa manzan Allah idan nake so ya dawo, sai ce je ka ce ya Muhammadu, saboda shine miftahul futuhati. To wannan addu'ar ba ta taƙaita ga wancan sahabin mai ido kaɗai ba. Yadda ma muka samu hadisin, ai riwaya ce ta Usman ibn Hanif. Shi kuma me ya faru? Wani mutum ne ya zo Madina yana son ganin shugaban ƙasa sai na Usman. Kwana da kwanaki protocol sun hana shi ganin shi. Dan ku gane har wancan zamanin ma fa ganin manya yana da wahala. Ba da dan kar yanzu ka zo ka ce kana son ganin shugaban ƙasa ko gwamna a hana ka kai ta faɗa. Ga sahabi ya zo Madina yana son ganin shugaban ƙasa Usman Ibn Affan, kwana da kwanaki protocol sun hana. Yana so ya kai buƙata ta gagara. Usman ibn Hanif ya gaishe a masallaci ya ce wai kai me kake a Madina har yanzu? To ai ya ga ya zo shi bai tafi kasuwa ba, shi bai je makaranta ba, kullun yana bakin masallaci, yana bakin ƙofar gidan shugaban kasa. Sai ce wallahi yana son ganin mai gida ne. To me ya faru? Ce wallahi har yanzu protocol sun hana ni in gaishe. Sai ce zan taimaka ma yau sai ka gan shi. Sai ce na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Sai ce mu ce masallaci. Suka je masallaci, kai alwala ke Allah. Sai ce zauna kai addu'a. Sai koya masa wannan addu'a. Yana shafawa ya fita. Shi Usman ibn Affan ya tafi shi zarafin shi. Kawai sai ga ma'aikaci daga gidan shugaban kasa. Ina bakon nan, ina bakon nan, maza ka shigo, ana mai gida na son ganin ka. Aka shigar da shi, ya isar da buƙata, aka bashi wadataccen lokaci yayi bayani, bai tashi ba sai da buƙatar shi. Da yake mutumin kirki ne, buƙata ta biya, bai wuce gida ba sai dai nemi Usman ibn Hanif. Na gode, na gode, wallahi ba dan da kai ban sanya za a yi ba. Ashe da ka fita ɗin nan zuwa kai ka gaya masa ina masallaci ina jiran shi, wallahi ban je ba. To ya aka yi har ma ya san ina nan? Sai ce kaga wannan addu'ar da na baka? Sai ce to ka riƙe da kyau. Kaji kaji yadda na same ta, muna zaune a gaban manzon Allah ya faru kaza da makaho kaza, da ya je da sandar shi masallaci da bai dawo da ita ba, can ya baro ta. Ashe kaga sahabbai sun samu lakani. Menene lakanin? Wato abin da annabi yake son koya musu shine duk abin da kaga ya kulle ya ki buɗuwa, baka zo da kiɗin ba ne. Ko dai ba kiɗin a hannunka, ko kuma wanda ka sa ba shi ba ne, to ba za ta buɗe ba. In ƙara fito mana da abin a fili, hadisi sahihi ingatacce cewa duk mutumin da yake da buƙata ko mi zai roƙa ya fara da salatin annabi ya rufe da salatin annabi, wannan addu'ar Allah baya maida ta. Ashe an gaya maka ka zo da ɗan mabuɗi ne kawai. To waye mabuɗin? Shine Muhammadu, Miftahul Futuhati. Sai ce to kaga wannan Miftahul Futuhatin shine mai gidana, shine sayyidi. Ashe dan kaga na zama abin da na zama karkai mamaki, mai gidana ne ya isa, ba abin da ba shi da shi, ni ko ba inda nake zuwa ba da shi ba.
Ai yau ko kafi gwamna ka zama a jihanka, ai kai ba ƙaramin mutum ba ne. An san ma'anan kafi gwamna ko? Irin yan shalelan mutanen nan, shugaban ƙasa sai ɗauki wani mutum kawai sai mai da shi shalelan shi. To shi ma in ka ga a ƙasar tsiyar da zai riƙa tsulawa, duk abin da yake so sai yayi. In an magana shi wannan gwamnan ina ne ko ministan ina, sai a ce kawai shi kafi gwamna ne, shi dan gaban goshin shugaban ƙasa ne. Akwai waɗannan mutanen duk mun san sa ƙasar nan, ba minista ba, ba gwamna ba, amma ministoci da gwamnoni suna kamun kafa da ire-iren su ga shugaban ƙasa. Ba da kowane appointment, kawai soyayya ce tsakanin shi da mai gidan. To sai shawara yake so gaya maka, ni ma irin wannan ne ni a fadar. Ni ba sahabi ba, ni ba annabi ba, ni ba mursali ba, amma dai dan lele ne a fada. Da haka duk abin da kaga na zama, kar kai mamaki. To wannan sallallahu alaihi wasallam shine sayyidi, shine mai gidana. Wa khatimu silkin rusul, shine cikamakin zirin annabawa, khatiman muqaddaman, shine ya zo a ƙarshe amma abin gabatarwa. Anan da Shehu ya ce silkin rusuli, tsakiya, an san tsakiya kaman zare, zaren da ake jera annabawa a ciki. To abu mai sauƙi, kage yanzu wannan carbin, malamai suna buga misali, kuma Shehu da ya sanya wannan silkin rusuli sa zaren da ake jera annabawa manzanni dan ya ƙara fito maka da abin a fili. Khatiman muqaddaman, annabin ne na farko, amma me yasa aka ce kuma ya zo ƙarshe? To ko kai Shehu ce, bari in baka misali da zare. Ɗauki wannan zaren misali, wannan carbin, sai ka ce zaka jera carbi guda 100, sai ka ɗauko na ɗaya, sai ka zira, ina zai tafi? Can ƙarshe. Sai ka ɗauko na biyu, sai ya tafi. Ka ɗauko na uku. Idan ka ƙare, yanzu wanne ne a ƙarshe? Wancan na farkon da ka fara sawa shi ne a ƙarshen ƙasa, amma shi ne na farko. Abin da ya sa ya zama a ƙarshe, don shi ka fara sawa. To rotate ne abun. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khatamiyya shi shine ke nuna awwaliyya shi, zamowan shi na farko. Dole in aka gama jera maka sai ka ganin shi kamar shine can ƙarshe, amma dalilin da yasa ka gan shi can ƙarshe, dan shi aka fara zirawa. To shi yasa shi ya buga mana misali da silkin rusuli, zaren zira annabawa. To shine cikamakin wannan zaren, sallallahu alaihi wasallam. Bihi na kullul anbiya imana lahum. Aka roƙa Allah lokaci yayi. To mu fassara wannan. Bihi na kullul anbiya imana lahum, bihi zinatul hadarati, a wannan nuskan da ke hannuna. A wani nuskan zinatil hadaratu, wannan zinatul hadarati zai fasari kowanne, amma zai ba da ma'ana daban-daban ne. Kullul anbiya'i, dukkan annabawa, bihi, da shi ne sallallahu alaihi wa sallama, nala manalahu, suka samu abin da suka samu. To ai wannan ayar Qur'ani ce Shehu ya fassara, bai ƙara komai akan wannan ayar ba. Duk abin da annabawa suka samu dai ai sun samu ne bayan annabcin ko? To annabcin ma dan Annabi Muhammadu aka ba su. Wa za khazallahu mithaqan nabiyina lama ataytukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrtu aqsa ala dhalikum isri qalu aqarrna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika. Wannan ayar ta ƙarshe, yau duk annabin da aka bashi annabta sai manzon Allah Muhammadu sai ya zo a yarjejeniyar agreement na bashi annabta, na appointment letter ɗin shi shine da manzo Allah ya zo za ka yi resigning, ka tashi daga annabi ka koma sahabin shi mataimaki. To sai annabin sai ga ya ce eh na yadda. Bayan an bashi, manzon Allah ya zo sai ta da rigima ce wallahi ni fa ban yadda ba, sai dai a raba ƙasar, shi annabi a wani wuri, ni annabi a wani wuri. Allah ya ce ban yadda ba. Daga ran nan fa man tawalla ba da zalika fa ulaika humul fasiqun, ya tashi daga darajar annabta ya koma wannan sunan da Allah ya faɗa. To ashe kaga dan manzon Allah ne suka zama, shi ya sanya dan Allah ya nuna mana tabbatuwar haka sai aka jinkirta dawowar Annabi Isa. Sayati a menene ba sayati zamanin ba. To ala ayi hal dai Annabi Isa zai dawo. Wa in jaa ruhullahi Isa fa innahu min ummatihi takil fi'ala fi'aluhu.
Yace idan ruhul lahi Isa ya zo, to fa innahu, ka san yadda lamarin zai zama, min ummati, zai dawo da ɗaya daga ummatu Muhammadin. Ta kil fi'ala fi'aluhu, ayyukan shi suna kwaikwayon duk ayyukan da muke yi namu na musulmi din, da shi ma musulmi ne ordinary, sai dai a ce tsohon annabi mai ritaya, saboda mai wurin ya zo. Kuma shi manzo Allah ba a hada masa haɗe. Ka san Allah ya yi ta yin annabawa lokaci ɗaya, amma banda zamanin annabi Muhammadu. Shi dan a gaya maka ƙarfin manzancin, lokacin da aka ɗauke annabi Isa ba a ƙara wani annabi ba sai da aka shekarar 500 da wani abu. Duniyar ta wofinta daga annabi, dan kar ma wani zamani ya shiga wani zamani, shi zamanin shi shi ɗaya ne ta sallallahu alaihi wasallam. Saboda da shi ne annabawa suka samu abin da suka samu. Bihi zinatul hadaratu, da shi ne aka yi wa hadarori ƙawa, wato kowace hadara takan cika a hadararta ne ta ɗauki abin da ta ɗauka na sirri saboda an yi mata ado da annabi Muhammadu. Waƙir, ka ji nauyin annabi Muhammad, shine tauƙiri. Ɗabi'a ce da za ka ji ta ita a zuciya take. Kaga kana tare da mutum, amma saboda yadda kake jin nauyin shi ka kasa samun sukuni, magana ma sai da ƙyar kake yi. Kana jin yunwa za ka kawo abinci, amma ka ɗan riƙa yi kana ɗan ɓoɓɓoyewa, da zai juya baya, subhanallahi. To tauƙiri ne, ko ba yadda za ka yi da wannan, in dai zuciyar ta an shaka ba za ka iya canjawa ba. Wanda kake jin nauyin yana cewa Allah saki jikinka, har ka ga wani lokaci suna, duk muna da shehannanmu da muke wannan, ka je wani lokaci suna nuna kamar mu su mana raha, su mai da mu kamar abokan wasa, duk dan mu dan samu mu samu sakin jiki, da Allah jikin yana sakuwa. Da za su dan tashi su shiga daga ciki kan su dawo, sai ka ji kamar an ɗauki maka wani nauyi. Ka fara sakin jiki, yadda zaman ka ma sai ka gyara, yadda kake magana sai ka canja, da sun dawo ka sake takurewa, ba yadda ka iya, zuciyar ce haka ta zama, saboda tana ganin girman wannan. To shine tauƙiri. To duk girmamawa ba za ta samu ba sai wannan tauƙirin ya fara shiga zuciya. Shi yasa shi wuce masa waƙir, ka fara ganin girman annabi, ka ji nauyin shi, sannan kuma daga baya sai ka ta'azzama shi, ka yi ta'azimin shi cikin bin umarni. To ai abin da zai ɗaure wannan girmamawa cikin bin umarni da duk abin da za ka yi na hidima, wannan tauƙirin ne na zuciya, shi kuma wanda a cikin zuciya yake. To shi yasa shi ya haɗa mana ya ce waƙir, ka yi girmama wannan, ka ji nauyin wannan hadara ta annabi Muhammad, wa azima, kuma ka girmama wannan janabi na shugaba alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkan Shehu radiyallahu anhu. Abinda muka faɗe shi a daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, Allah ya gafarta mana, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya kai mu a zama na gaba, za mu tashi rasulun minal maula wa adamu lam yakun. Alhamdulillah. Ban san bayan wannan ba sai me shey akramakumullah. Ahlan wa sahlan.
Sun gama koyi ke.
A gaba, bismillah, akramakallah. A akramakallah, sai ka zo kai taliki, sai ka zo kai taliki. Ya ba wani abu, akramakallah, bismillah, bismillah.
Sai dai jawabin.